Ƙalubale ga matar jihar Kaduna da ya haɗa har da ni a daidai lokacin da aka bayyana namiji a matsayin zakarar gasar girki. Wannan fa batu ne na gani ya kori ji, ba jita-jita ba. Kowa yi da kyau zai ga da kyau, sutura kuwa ai mutuncin ɗan adam ne. To amma mai ya sanya wasu mutanen musamman mata ke tallan tsiraici a halin yanzu? Tsugune bata ƙare wa masu buƙata ta musamman ba, domin kuwa duk da sanya hannu akan dokarsu har yanzu suna fuskantar ƙalubale. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji namu na wannan mako wanda ni Rukayya Najait zan gabatar muku. An ce shigar ƙwarai sai ɗan asali irin albarka, domin kuwa sutura mutuncin ɗan adam ne. Abin damuwa a halin yanzu shine na yadda matasa ke sanya tufafin tsiraice-tsiraice. Turƙashi, me ke sanya mutane irin wannan shiga? Duk da cewa addininmu da kuma al'adarmu sun yi hani da hakan. Wakiliyarmu Hannatu Ibeto ta jiyo mana ra'ayoyin mutane akan wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana da shi.
Masu salon magana sun ce mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yawa gari ya ƙara gyaruwa. Sanin kowa ne cewa kwalliya da ƙasaita a cikin ɗabi'unsu yake.
Darajar mace, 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 a kanta sai mu mace, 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 muna da uwa mace, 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 ilahu kaban mace.
Kowace mace tana da irin tufafin da take so ta sanya a jikinta, shi yasa ake cewa ra'ayi riga, kowa da kalar tasa. Amma tsare mutunci ya fi, saboda ba a zubar da gari a kwashe duka. Idan muka yi duba cikin manyan makarantu ko a kan hanya ko cikin kasuwanni ko taron bukukuwa, sau tari za ku ga yadda mata suke shigar baɗala wanda kusan komai na jikinsu yake a bayyane tamkar ruwa a farin leda. A zantawa da shirin Hantsi ya yi da ɗaya daga cikin jami'an tsaron wata makaranta, ya bayyana yadda suke yawan koran ɗalibai gida don canza tufafi domin ƙauracewa ganin gudun barewa.
Decent proper dressing. Most especially like today, I have an issue with many of them, and most especially the females.
Kamar yau, na samu matsala da mata da dama a kan wannan shiga ta tsiraici.
Ma'aikin Allah ɗan ya Rasulallahi, duk wanda bai yi ilimi ba ya je ya koyi sana'a.
Komai sai da dalili, to amma mene ne ra'ayoyin mutane kan wannan ɗabi'ar nuna tsiraici ko kuma mu ce kwalliyar akuya?
Saboda shigan maza bai da amfani. So in zaka sa riganka, sa riganka mature wanda in aka ganka za a ganka da mutunci.
Ba wai lallai sai kin buɗe jikinki wai namiji zai ganki ya ce yana son ki ba. Za su ringa shigan mutunci saboda ko irin biki ma mace ta je ta yi shigan mutunci, za ki ga in kika kama kanki namiji ma zai fi ra'ayin zuwa wurin ki ce yana son ki, saboda ni na ga example.
Addini shi ne jagaba a kan harkar komai, a ilimance mene ne mahangar addini a kan hakan?
Ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai, a yudnina alaihinna min jalabibihinna, idan za su fita waje, tunda wata aya can tana cewa wala tubarrijna tabarrujil jahiliyatil ula, kada ku fita irin fitar jahiliyar farko, sutura sutura, tsirara tsirara.
Bible ya yi mana magana, littafin tsarki mana magana cikin littafin Bitrus ta fari Sura 3 aya 2 zuwa aya 5 da kuma Timotaus ta ɗaya Sura 2 aya 9 zuwa aya 10. In ka karanta Deuteronomy Sura 22 aya 5, ya yi magana irin kaya wanda ya kamata mu sa. Dalili za ka ga mutane suna sa kayan da bai kamata ba, musamman barin ce 'yan mata. Za ga an sa guntun siket, za ga an fita waje an sa kaya matsatsu, an fita waje an sa kaya wanda za ka gani ana ganin jikin mutum wanda ba daidai ba ne. Dalili da yasa in za ku ga mutane suna na abu ɗin shine ba su san maganan Allah ba.
Haka mace idan ta yi shigar da ta kamata, kana ganin ta kasan wannan musulma ce, wala yuzain, kuma ba za a cutar da su ba. Domin idan mace ta banzatar da kanta, ta nuna ainihin wato, ta nuna ainihin abin tsiraicinta a waje, kamar ta banzatar da, ta nuna Abinda sai an biya kuɗi a gani, yanzu ta ce gashi kowa ya zo ya gani.
Za a ga saurayi ya sa wando, ya ja wando baya. Me yake nufi? Ina nufin cewa budurwa kin gan shi, to he is for sale. Zai iya zaki iya zai iya yi zunubi da ke. Za ga budurwa ta sa kaya ina nuna tsiraicinta, ga nononta waje, ga wannan yana sa cewar al'umma, shi yasa al'ummar mu muna cikin zunubi kowane rana.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Ahzab inda yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin.
In ka yi kana takaman kai Krista, Kristancin nan naka akwai alaman tambaya. In kin yi ado wanda maimakon ki sa kayan da zai ɗauka sunan Ubangiji, amma kin yaudari wani.
Kiyaye dukkanin wata sutura ta mutunci, ya yi ƙoƙari ya irin wannan suturar da wannan al'umma ta yadda da ita.
Yar wata, idan kina da irin wannan hali na sa kaya wanda bai kamata ba, ki tuba.
Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, nuna min shigarka ni kuma zan faɗa maka su waye abokanka. Shigarka shi yake bayyana matsayinka, mutuncinka, suturarka. Amma wani Basakkwace ya ce, kowa gyara ya shina, kowa ɓata ya shina.
Ballaga sabon kaura. Sauna mai gado a bayan ɗaki.
To fa shi fa sutura ta ƙwarai idan ka saka ta ko a cikin jama'a ka fi sakewa. Zan yi kira musamman ga 'yan uwana mata, don Allah a dinga sa sutura mai mutunci. Iya girki shi ke sanya mace ta samu gagarumin matsayi a fadar mijinta. Domin kuwa a da ana kallon fasahar girki da cewa hikima ce ta mata. Sai dai abin da zai baku mamaki shine duk da yawan matan da ke Kaduna garin gwamna, an gudanar da gasar girki da ɗa namiji ne ya ɗauki tuta. To fa, wane ne wannan gwarzon kuma ya fasahar shi ta fi ta mata? Ga fassarar rahoton da Sunday Adamu ya aiko mana da shi.
Tsawon awanni 50 Oxman Francis Peter ya yi amfani da kayan aikinsa ba tare da gajiyawa ba. Sha'awarsa ga aikin ya sa bai gaji ba na tsawon sa'o'i masu matuƙar wahala. Madafar ta rikide da nau'ikan girke-girke yayin da sai tashin ƙamshin daɗi kawai ake ji.
Na tashi a rayuwana na ga cewa iyayena, babana yana dafa abinci a gidanmu, kuma ya samu cewa duk lokacin da zai dafa abinci za mu zo mu taimaka masa, za mu zo mu sa hannu, sai abun yake bani sha'awa.
Yanayin gajiyar da ta nuna a fuskarsa, za ka fahimci jajircewarsa saboda sha'awarsa ga aikin, duk da saukar ruwan sama da iska sosai. Hakan ya nuna juriyarsu, amma duk da tasowar guguwar mai tsanani ba ta kashe wutar da suke girkin ba.
Allah ya yi dare na bacci, amma in ka ce ba za ka yi bacci ba, ka san cewa za ka ji jiki. So gaskiya mun ji jiki, amma dai a ƙarshe dai gaskiya abin farin ciki ne, kuma gaskiya mun gode ma Allah cewa mun kalmasa da kyau.
Oxman Francis, mai dafa abinci a Kaduna, ya rusa kundin tarihin duniya na girke-girke wanda ya yi girki mafi tsayi. Jama'a da dama sun ɓarke da sowa da nuna jin daɗinsu yayin da mawaƙa kuma suke ta rera waƙoƙin samun nasara.
Mun sa kanmu abun nan saboda muna so mu sa wasu wanda suke waje su ga cewa akwai abubuwa da ake iya yi akan abin da kake so ka yi.
Oxman na da hangen nesa, yana da son inganta zaman lafiya da haɗin kai da fahimtar juna, tare da cike giɓin da ke raba kawunan al'umma.
Yawanci abin da yanzu muke yi ba wai muna ma kanmu ba ne, muna ma wasu ne so da su gani, then we can be able to build a good society.
Ɗalibansa waɗanda suka fito daga kusurwoyi masu nisa na Arewa, Maiduguri, Sokoto, Katsina, Jos, Abuja da kuma Zaria, sun shafe kwanaki tare suna yaɗa labarinsa, inda suke koyon dabarun aiki irin nasa.
Zan ji daɗi because ni na yi, ina cikin record, ina cikin part of students.
Wannan review da result da in ya fito zan ji daɗi, amma dai ba zai ma kai daɗin da na ji lokacin da na ga mutane sun zo sun haɗa kai suka yi aiki da mu ba.
Kamar yadda Oxman Francis, mai dafa abinci na jihar Kaduna, ke jiran nazarin littafin Guinness, zai kafa wani sabon tarihi har ma da sauran wasu abubuwa.
Ina matuƙan kuke? Garin yaya za a ce manoman su suka lashe gasar girki a jihar Kaduna? Matan Kaduna, ina kuka shiga? In ji dai ba kuna can kuna fama da TikTok ga Instagram ba har kuka bari ɗa namiji ya lashe gasar girki. Ina kira ga 'yan uwana mata a mai da hankali a koyi girki ko da saboda zuwa gidan miji ne. To a wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
Har ila yau shirin Gani Ya Kori Ji kenan da kuke kallo daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a ban alfaharinmu. Duk da sanya hannu akan dokar mutane masu buƙata ta musamman, har yanzu akwai sauran rina a gaba wajen kula da bukatunsu, musamman a wuraren aiki, makarantu da kuma sauran wuraren jama'a. Wakiliyarmu Hadiza Muhammad Ali ta haɗa mana rahoto akan halin da mutane masu buƙata ta musamman ke ciki a jihar Kano.
A yadda kundin ƙasa na shekara ta 1919 sashe 42 reshe na biyu ya bayyana cewa bai halatta a hana wani ɗan Najeriya hakkinsa ba a dalilin naƙasa ko wata illa da yake da shi wanda aka haife shi da shi. Duk da kashedi da dokar ƙasa ta yi a kan masu naƙasa, da damansu suna kokawa na halin ko-in-kula da gwamnati ke nuna musu na rashin saka su a cikin ayyukan ci gaba da ba su cikakken kulawa ta fannin ilimi, lafiya da kuma ba su muƙamai.
Akwai abubuwa da yawa wanda gwamnati ta manta da masu buƙata ta musamman, musamman wuraren gine-ginen su, yadda gine-ginen su yake, da inda wurin shigar su yake, da inda wurin misali kamar asibiti, kamar bankuna da sauransu. Za ka ga mai buƙata ta musamman wani rarrafe yake, ba shi da yadda zai iya hawa wannan saman, yadda zai iya je ya biya bukatunsa.
Ƙarshe sai dai a nemo wani ko ya goya shi ko ya ɗauke shi. Kin ga wannan duk wasu abubuwa ne wanda ba su da daɗi gaskiya.
A shekara ta 2019 ne tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu kan dokar hana wariya ga masu buƙata ta musamman, inda aka ba da tazarar shekaru 5 domin samun damar daidaita tsare-tsare da gine-ginen gwamnati da kamfanoni zai yi daidai da tanade-tanaden dokar. Hassan mai larurar ƙafa ma'aikacin gwamnati ne, ya ce a wajen aikinsa ba a yi wani tanadi don taimakawa masu larura irin tashi ba.
Gaskiya babu wani abu na musamman da za a ce wai an yi domin irin mu na masu buƙata ta musamman. Duk da cewa dai akwai bene guda ɗaya wanda kusan ba mu da alaka da zuwa wannan benen, sakamakon bene ne na accountant, wajen biya ne kawai na ma'aikata. To amma akwai wasu wajaje da misali idan ko wajen fita ko wajen zuwa da babur, gaskiya babu wani na musamman da za a ce tun daga kan makaranta da ne ko kuma wajen aiki da zan ce an yi shi musamman na masu buƙata ta musamman.
Akwai matsaloli masu tarin yawa, musamman ma wurin shiga banɗaki. Ga ni ina ƙasa ne, kuma idan ka je za ka shiga banɗakin normal, amma kuma gurin toilet ɗin irin doguwan nan ce. So ya kamata ma hukumomi su gyaggyara irin gurin toilet ɗin nan, a rinƙa yin na ƙasa-ƙasa daidai da yadda mutane masu buƙata ta musamman, musamman masu lalurar ƙafa. Wani baya iya ƙoƙarawa ya tashi, dole yana buƙatar ta ƙasan nan, wato plate toilet. To shine.
Duk da cewa a wannan shekarar shekaru 5 ɗin ta cika cap-cap, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa.
Ranar zaɓe muke fitowa da 'ya'yanmu da maƙwabtanmu mu zo mu yi zaɓe. In aka yi zaɓen nan, 'yan siyasa suna yin kwamitoci. Ina so in ga kowace chapter zuwa local government, kwamitocin da aka yi, da Allah akwai wakilci mai buƙata ta musamman, kuma doka ce tun daga ƙasa. Ɗan majalisar jiha zuwa ɗan majalisar tarayya zuwa sanata, samina da suke ɗaukar mutane ana yi, kwamitoci da ake sa mutane suna yi, ƙofofi da suke rabawa, takara da ake yi zuwa duk wani madafi iko. A ƙa'ida ana ce a ba mu mutum biyu ko uku masu buƙata ta musamman, duk babu.
Da a ce ana badawa, ba yadda za a yi ka ga mai buƙata ta musamman ya gama. Yanzu mutane nawa ne masu buƙata ta musamman wanda suka zama graduate ne, gashi da takardun suna nan amma sun zame musu hoto. To ka kin ga ai wannan abu ne wanda yake ba daɗi.
Akwai abubuwan da muke da buƙata a samu su a cikin constitution a matsayin cikakkun 'yan ƙasa masu cikakken 'yanci wanda kowane ɗan ƙasa yake takama da shi. Muna so a shiga mana da abubuwa kamar haka: free education, wato ilimi kyauta a makarantun gwamnatin tarayya a matsayin na masu buƙata ta musamman. Muna so a shiga mana da free health care, a ba mu lafiya kyauta a matsayin na masu buƙata ta musamman. Muna so a ba mu ayyukan yi, job opportunities, ga mutanen wanda suka karatu. Muna so a samar da empowerment, a tsari na dogaro da kai ga mutanen da ba su yi karatun mai zurfi da za a iya ba su aikin yi ba. Muna so a samar mana da wani abubuwa ne ba don mun fi kowa son kanmu ko son zuciya ba, a sai dan yanayin da muke da shi na buƙata ta musamman ya sa dole mu nemi ire-iren wannan abubuwan don ba za mu iya kanmu ba.
Sun ci gaba da tunatar da gwamnati cewa su ma 'yan Najeriya ne kamar kowa kuma suna da hakki a kanta.
To da fatan hukumomin da wannan al'amari ya shafa za su yi duba da halin da masu buƙata ta musamman suke ciki a kuma kawo musu ɗauki. Ruwa abokin aiki, maɓarnacinka ya yi asara. Wannan na ɗaya daga cikin kirarin da ake yi wa ruwa domin nuna amfanin ruwa a zamantakewar rayuwar al'umma na yau da kullum. Buƙatar kashe kishi da sauran amfanin yau da kullum ke sanya mutum ya nemi ruwa don buƙatarsa. Wakilinmu Haruna Muhammad ya haɗa mana rahoto akan amfanin ruwa.
Ruwa wani abin sha ne da ke ƙunshe da sinadarai iri daban-daban wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar bil'adama domin ya samu ya rayu cikin ƙoshin lafiya da kuzari.
Ruwa su ne ɗan adam, rashin ruwa su ne mutuwa. Wato ma'ana in ruwa su ne ɗan adam, in babu ruwa shi gaba ɗaya kowa ya mutu.
Ruwa abokin aiki, maɓannacinka ya yi asara. Wannan na kaɗan daga cikin kirari da ake yi wa ruwa. Ruwa ya kasance dai sinadari ne wanda ba shi da wani ɗanɗano na ɓata rai ko kuma wani ƙanshi da zai damu bil'adama. Wannan na nuna muhimmancin da ruwa ke da shi wajen irin taimakawa Na narkar da abincin da ɗan adam ke ci domin ya samu ya yi rayuwa mai kyau.
Ruwa ruwa na malale. Na ɗebo ruwa a fanteka. Na rasa wanda za ya sauke ni.
Wannan ya sanya duba da mahimmancin da ruwa ke da shi, na tambayi wasu mutane a birnin Kaduna ko so nawa suke shan ruwa.
A ina shan ruwa sosai. In ka ga na bar ruwa, to dare ne, saboda jikina ya zama cool na kwanta da daddare ina ɗan tashi da yawa. Amma da rana ina ma ruwa ɓarna ƙwarai.
Ni kamar ni da safe ma nakan tashi in fara shan ruwa ɗin. Da rana da safe nakan sha ruwa kusan sau 10 a rana. Kafin ma in kwanta ma nakan sha ruwa don yana taimakon rayuwa sosai.
To a da kila in ka gana sha ruwa, kila in ka ci abincin nan ne, kila ka ɗan ɗauki ruwa ka sha, kuma ka tashi in ba ci abinci ba ban damu da shan ruwa ba.
Ko ya mutum ke ji idan ya ɗauki lokaci ba tare da ruwa ba?
Lokacin da ina bautar ƙasa ne, wata doguwar tafiya ana ce mata endurance trek a turance. Da ni tafi sai na ga wasu ruwa ba su da kyau, zan ce ka ni ba zan sha ba. Sauran suka daure suka sha, ni ana tafiya na faɗi. Aka tada ni saboda babu ruwa, sai da aka zuba min ruwa na suma, aka bani ruwa na sha, na dawo hayyaci na. Kuma na taɓa yi lokacin aikin haji, na daɗe ban sha ruwa ba, aka yi wata doguwar tafiya zuwa ta lokacin aikin haji. Shi ma haka ne faɗi babu ruwan nan, amma da aka bani ruwa na dawo hayyaci na, sannan na dawo cikin hankali na kuma cikin lahiyata.
Haka zalika bayanai na nuna cewa rashin shan ruwa na ɗauke da wasu illoli wanda kan shafi lafiyar bil'adama.
Ke kare shi. Ruwa ko na kare dukkan ciwo. Duk wani ciwo da zai iya shiga jikin mutum, wallahi kana da ruwa, ruwa da yawa kana shan ruwa, wallahi zai
Lokaci da ni wata fama da wata matsala, na je asibiti, likitan sai tura ni aka je aka yi hoto, aka yi scanning, sai aka ga cewa abun nan da ake ce ma kidney stone kamar shine yake son ya dame ni. Shine yake ce ma halan ban shan ruwa, in ce kai gaskiya ban damu da shan ruwa haka sosai ba. Kusan za a kai shekara irin 10 zuwa ɗan sha wani abu haka. So likitan sai yake ce min to in je in ta shan ruwa. In ta shan ruwa, shan ruwa shine maganin wannan matsalar tawa. Kuma ga lokaci yana ga ko paracetamol gaskiya bai rubuta min ba, illa shan ruwa, kuma da nitsar shan ruwa wannan matsalar sai ta kau.
Saboda rashin ruwan nan shi zai hana komai na jikinka ba zai iya aiki ba. Amma idan kana ɗaukar ruwa ko abinci ka ci, enzyme ɗin da ka ƙirƙira abincinka su hitar da mai kyau su zubar da wanda bai da kyau, sai su yi samun sauƙi da sukuni da za su yi maka aiki. Kuma tafiyar kama da yanayin aikin da za ka yi da kuzarinka da tunaninka da ganinka ma da abin da za ka shaƙa da komai. Akwai wani abu da bature ka ce ma sense organs, wato irin kunne, ido, baki, hanci. So in ba ka ɗaukar ruwa ma ba su aiki. So kuma ran da ba su aiki kaga ba rayuwa. To shi yasa aka ce ruwa su ne rayuwa ɗan adam.
Ruwa dai ba wai ɗan adam kaɗai ke amfani da ruwa ba, domin kuwa ya haɗa da tsirrai da sauran dabbobi su ma na amfani da ruwa domin samun rayuwa mai inganci. Wannan ke nuna cewa lallai ruwa abokin aiki ne.
To ni ma a nan zan buƙaci ruwan in ɗan kashe ƙishi kuma in ɗan numfasa. Sai dai a madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, da ni taku Rukayya Naja'it nake cewa bi salam.